Haka kawai yau muka tashi da wannan labari da aka ce an gabatar a Majalisar Dokoki ta Amurka. Ya zo mana da mamaki, in kuma ka dubi abin ba mamaki ba, domin mun daɗe muna samun jita-jita na cewa Kwankwason nan, domin tsoron da ake masa na irin tasirin da yake da shi a siyasar Najeriya, kuma zai iya zama ƙadangaren bakin tulu ga kowane mutum mai neman shugabancin Najeriya. Abokananmu da masoyanmu sun sha gaya mana cewa mu mai da hankali, Kwankwason nan ana iya ma kama shi ko ana iya ma halaka shi domin tsoron da ake yi nasa. Shi yasa kake gani an yi abubuwa da yawa, har da sace mana mandate, wato gwamnanmu da aka yi, aka sa aka zaɓa a tutar jam'iyyarmu, ya koma jam'iyyar gwamnati. Saboda haka wannan bai zo mana da mamaki ba. Kawai mamakin shine a Amurka aka yi zancen. Da a Najeriya aka yi, sai mu ce ma mun san waɗanda suka yi. Ko a Amurka ma muna iya shinshinawa cewa hassada ce, ƙiyayya da kuma tsoro irin na siyasa aka sa sunan Kwankwaso. Shin Kwankwaso ma me ya haɗa shi da zancen ta'addanci? Wanda ko mutanensa masu goyon bayansa 'yan Kwankwasiya, kullum maganarsa shine a yi aiki cikin lumana, a bi dokoki domin a kare ƙuri'a, a kare mutuncin al'umma, a kare mutuncin mutanensa. Wannan fa ita ce kullum a bakinsa. Saboda haka wanda ya fito da wannan, lalle lalle bai ƙididdiga ko ya nazari mai kyau ba. In kuma hassada ce, in kuma ƙiyayya ce, to mu dai mun bar wa Allah, kuma mun tabbata Allah zai sa kayya. To in zancen shari'a ake, ana ganin maciji a zance ai a nuna ja. Waɗanda suka ƙirƙiro shari'a fa, ya aka yi? Kwankwaso ma yana ɗaya daga cikin gwamnoni na ƙarshe da ya zancen shari'a, da ya yi shari'a, kuma a rashin yin shari'an nema har aka yi masa haɗin baki, malaman addini suka yaƙe shi, suka kada shi a zaɓe a 2003. Saboda haka ai in dai shari'a ne ake zance, to ai an yi saɓanin haka. Ga wayanda ma suka fi shi shari'a ba a yi zancen su ba, suka yi shari'ar, suka ƙirƙiro ma shari'ar, ba a yi zancen su ba sai Kwankwaso. Kawai ƙiyayya ce ta siyasa. Kuma ina ba da shawara ga su kansu hukumomin Amurka cewa fa ya kamata idan an kai musu abubuwa irin wannan su zauna su yi nazari, su yi ƙididdiga na gaske kafin su bayyana wa al'umma, domin sai a ji kunya. Babu mutum a ƙasar nan guda ɗaya tilo da zai zargi Kwankwaso da tsatsauran ra'ayi na addini. Kuma Kwankwason nan fa, don ma girmama waɗansu addinai da ya tsaya takarar shugabancin Najeriya na 2023, Archbishop ya ɗauka mataimakinsa, ba bishop ba, ba pastor ba, Archbishop ya ɗauka fa akan mataimakinsa. To yana ƙin Kiristan ko yana shari'a zai ɗauki Archbishop ya tsaya mataimakinsa? Ko duk wannan mutanen Amurka ɗin sun manta? Kai, daɗin daɗawa, Chief Security Officer Kwankwaso, Umana, Krista ne, ɗan Ibibio ne da Akwa Ibom. In yana ƙin Krista ko yana adawa da Krista, zai sa mutumin da zai miƙa rayuwarsa a hannun mutumin da ba addininsu ɗaya ba? Ai babu wani abu. Kai karka kai zancen ka ajiye a wani muhalli da ba shi ba. Siyasar Najeriya ne, ana tsoron Kwankwaso, shine mutum guda ɗaya tilo da yake da goyon bayan al'umma fiye da dukkan ɗan siyasa. Ka san Kwankwaso sai dai a yi gayya, amma in dai ɗan siyasa guda ɗaya ne duk ƙasan nan, na yi jam'u, babu ɗan siyasar da yake da mutane masu da yake da goyon bayan al'umma irinsa. Saboda haka wannan tsoron sun sa shi a gaba, dole sai sun lalata shi.
Abin da bai faɗa ba ma ya ce a ce ya faɗa, abin da bai ba ma a ce ya yi. Kullum muna cikin wannan, kullum muna cikin kare kanmu. Kwankwaso ya yi kaza, Kwankwaso ya ce kaza. In ka ce ina hujja, ina dalili, ina shaida, babu. Saboda haka mutane ya kamata su karatun ta nutsu. Ba dukkan abin da za su karanta a social media shine gaskiya ba. Kuma Kwankwaso da tasirinsa na siyasa, wanda dukkan siyasun nan babu wanda baya hankoron ya samu goyon bayan Kwankwaso. Shin in Kwankwason nan yana da kyau haka, me yasa al'ummar Najeriya za su taru su zaɓe shi ya shugabancin Najeriya ba? Za su je su ɗauki gurɓatattun mutane wanda za su lalata ɗabi'unmu, al'adunmu, addininmu. Ai abin da baka sani ba, jam'iyyar NNPP ɗin nan da kake gani, da sanin hukumomi na kanan da na tarayya, sau 18 aka kai mu ƙara. Yanzu haka muna da shari'u 18 a gaban High Court. Duk shari'un nan ba wanda aka yi nasara a kanmu. Kuma jam'iyyar mu tana nan daram cikin tsaftanta, kuma tana sai abin tsaye da 'yan takarkaru a kowane zaɓe da za a yi. Amma ni abin da yake ban mamaki shine su waɗannan mutane fa ca suka yi an zaɓe su, suna da majority, suna da goyon baya. Shin me ya kai su, kai da kake neman ƙuri'a ɗaya ka kai ka kada abokin takaranka, amma ka tsorata sai ka samu gwamnoni 30 da wani abu tukuna zai tabbata cewa kai za ka zaci za ka ci zaɓe? To ni ina so in gaya wa al'umman nan, ko kuma ina so in gaya wa su masu yin haka, duk maƙiyin duk wannan ƙoƙari ne. Ashe dimokuraɗiyya, 'yan gwagwarmayan dimokuraɗiyya da ake kiran waɗansu mutane, duka ƙarya ne. Ba su yadda ma da dimokuraɗiyyar ba. In ku sun yadda, ai ba za su so su lalata sauran jam'iyyu ba, domin in babu adawa ai babu dimokuraɗiyya kenan. Kowa ya sani a ƙasan a duniya. Saboda haka duk abin da za a yi, ya kamata mutane su yi la'akari da haƙƙin waɗansu, domin in fa kai ƙoƙarin danna haƙƙin wani, to ka ba za ka iya haɗuwa da fushin Ubangiji.